Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, a nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wato Antonio Silva. A cewar jaridar Sport, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica na son a biya ta kusan euro miliyan 100 domin ta amince ta siyar da ɗan wasan bayan nata na ƙasar Portugal. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya tsaf domin yin hamayya da wasu manyan ƙungiyoyin yankin Turai domin neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato Khvicha Kvaratskhelia. A cewar rahotannin, a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, mahaifin ɗan wasa Kvaratskhelia, Badri Kvaratskhelia, ya bayyana cewa yana tsammanin ɗan wasan na ƙasar Georgia zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Duk da haka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shiga cikin zawarcin fitaccen ɗan wasan gaban na gefen hagu. An bayyana ƙungiyar tana son ɗan wasa Kvaratskhelia kuma tana farin cikin maye gurbin Luis Diaz da shi. An bayyana cewa kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, Nabil Fekir, na shirin barin kulab ɗin domin komawa gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia da taka leda a lokacin bazara mai zuwa. Haka zalika, an bayyana cewa tafiyar ɗan wasa Nabil Fekir zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis wajen daidaita kasafin kuɗinsu, in ji jaridar El Eco. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Simone Inzaghi, ya yi watsi da jita-jitar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kocin ya ce yana matuƙar farin ciki a San Siro. Inzaghi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan za su kuma tattauna a kan ƙulla sabon kwantiragi a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Berrios. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana tattaunawa a cikin gida akan ko za ta ci gaba da aiki da kocinta na yanzu, Mark Allegri, ko kuma ta ta hanyar ta daban. An bayyana cewa babban kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna, wato Thiago Motta, shine wanda aka fi so a matsayin wanda zai gaje shi, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na iya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ciwon kai ta hanyar neman ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato Jeremy Frimpong, tare da koci Xabi Alonso. Haka zalika, an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ma an bayyana ta tana zawarcin ɗan wasan Jeremy Frimpong, in ji jaridar Sky Germany. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Serhou Guirassy, wanda ƙungiyoyin Tottenham da West Ham United ke zawarcinsa, ana sa ran zai bar ƙungiyarsa ta Stuttgart a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Sky Germany. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart a shirye take wajen siyar da ɗan wasan nata Serhou Guirassy idan tayi mai kyau ya zo mata. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord, Arne Slot, ya fito a matsayin ɗan takarar da ka iya maye gurbin Xavi Hernandez a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin kakar wasa mai zuwa, in ji jaridar Sport. Har yanzu dai ƙungiyar ta Catalonia ba ta yanke shawarar wanda ka iya maye gurbin Xavi ba, amma Barcelona na ci gaba da duba zaɓuɓɓukanta kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin siyan ɗan wasan tsakiya a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa, kuma ƙungiyar ta Liverpool a shirye take ta ƙalubalanci abokan hamayyar ta Manchester United a kan neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wato Nicolo Barella, in ji jaridar Berrios. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son ƙara ƙarfin tsakiyarta domin maye gurbin ɗan wasa Thiago Alcantara a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Stefan Ortega, yana son a bashi ƙarin kuɗi a albashinsa kafin ya ƙulla sabuwar yarjejeniya a filin wasa na Etihad, in ji jaridar Sky Germany. Kwantiragin golan na yanzu zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2025.
Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki Akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin kankanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa, cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman bene, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman bene, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu, Yobe, muna nan a Gujuba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman bene. Hakanan kuma cibiyar Shaban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.